صاحب الفائدة التجانية شيخ الإسلام والشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه. Za mu tashi a muqaddima ɗinsa ko? قال سيدي زروق في تأسيس القواعد ما نص. قال شيخنا أبو العباس الحضرمي رضي الله عنه: ارتفعت التربية بالاصطلاح ولم يبق إلا الإفادة بالهمة والحال، وعليكم باتباع الكتاب والسنة من غير زيادة ولا نقصان، إلى آخر ما سيأتي قريبا. Yace Sayyidi Zarruq ya faɗa a cikin Ta'asisul Qawaid nasa, nassin abin da ya zo cewa yayi, shehin su Abul Abbas al-Hadrami radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce irtafa'at tarbiyatu, ya ce tarbiyya ta ɗauke bil istilahi, da istilahin ta, walam yabqa, yanzu ba abin da ya saura, illa ifada, sai dai a fa'idantu, bil himma, da himma, wal hal, da hali. Fa alaikum, ya ce na hore ku, bittiba'il kitabi was sunna, da bin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammadu, min gairi ziyadatin wala nuqsanin, ba tare da kun dada ba ko kun kara, har zuwa ƙarshen abin da zai zo nan gaba. Wa hadha kalam, wannan zancen, sai ce la yafhamuhu man la zawqa lahu wala ilma wala sirka bi anna tarbiyata inqata'at inqita'an kulliyan, wa dhalika fil mi'ati at-tasi'a, wa lam yurid dhalika Zarruq wala shaykhuhu. To ni wannan ladin ina ganin baƙuwa ce a wannan maganar. Wa hadha kalamu, ladin nan da yasa baƙuwa ce. Na mun taba cewa a kashe ta ko? Yawwa, aha, akwai karatun da muka yi wanda wa hadha kalam yafhamuhu man la zawqa lahu wala ilma wala sidqa bi anna tarbiyata inqata'at inqita'an kulliyan, wa dhalika fil mi'ati at-tasi'a, wa lam yurid zalika Zarruq wala shaykhuhu. Amma mun sa la yafhamuhu, to ma'anar karatun gaban ba zai ba mu ma'ana ba. In ce wannan zancen ba wanda zai fahimce shi wanda ba shi da zauki ko ilimi ko gaskiya ba zai fahimce shi ba da cewa tarbiyya ta kare in kiɗa, kaga ba zai ba da ma'ana ba. Wa hazal kalam, wannan zancen, yafhamuhu man la zauqa lahu, wanda ba shi da zauki, babu ilimi, babu sidku a cikin maganarsa, yafhamuhu, zai fahimce shi ne, bi anna tarbiyya, da cewa tarbiyya, in qata'a, ta yanke, in qita'an kulliyan, yankewa baki ɗaya, wa zalika fil mi'ati tasi'a, kuma 109 ne, wato karni na tara. Wa lam yurid zalika Zarruq, amma Zarruq ba haka yake nufi ba, wala shehu, shehin nasa ma da ya ciro magana daga wajensa ba haka yake nufi ba. Sai haka ni ina ga wannan ladin baƙuwa ce, idan an cire ta sai magana ta fi tafiya. Wa inna ma muraduhu, abin da kawai ake nufi, kama qala Ibnu Ajiba, Ibnu Ajiba da ya faɗa, al'allama sharihul Hikam, wanda ya sharhin Hikam, fi Iqazul Himam, a cikin littafinsa mai suna Iqazul Himami fi sharhil Hikami, Ibnu Ajiba ya ce wa inna ma muraduhu, abin da yake nufi, kama wa nasu wa nassin sa inda ya ce fa in qulta, in kace kad qala al-Hadrami, al-Hadrami ya ce qad inqata'at at-tarbiyatu bil istilahi wa ma baqiya illa al-himmatu wal hal. Tarbiyya ta istilahi ta kare, yanzu ba abin da ya saura sai himma da hali. Fa alaikum bil kitabi was sunna. Qultu, sai Ibnu Ajiba ya ce ni ko sai in ce maka lam yaqsudi al-Hadrami inqita'aha ala al-abadi, ba yana nufin ta yanke har abada ba. Wa hasha al-Hadrami min an yatahakkama ala Allah, ya ce a a Allah ya tsari al-Hadrami a ce zai yi hukunci akan Allah, wa yu'jizu qudratahu, kuma ya ce ya gajiyar da kudurar Allah, domin abu ne wanda zai zo nan gaba. In ka ce ya yanke, to kenan ka san abin da ke gaba, kenan ba za ka ce haka ba. Ma arada, abin da yake nufi, anna fi zamanihi mudda'ina kathirin, a zamaninsa akwai masu da'awa da yawa. Fa hazzara ahla zamanihi, sai ya gargaɗi ma'abuta zamaninsa na wannan lokacin, minhum, daga waɗannan mutanen masu da'awi din da yawa. Wa ma'rifatul Hadrami wa Zarruq radiyallahu anhu ma tunafi hadha al-qasd, ya ce tsananin ma'rifa da sanin Allah na al-Hadrami da Zarruq, Allah ya kara musu yadda, suna tana kore wannan manufar inda ita ce. Wa ala taqdiri suduriha minhuma, ya ce kuma ma mu ce an kaddara cewa kaddara ma sun faɗi wannan maganar, falaisa bi ma'sumain, su biyun duka ba masumai ba ne, bare a ce ba sa kuskure. Fa kullu kalamin, duk wani zance, ku ji wannan maganar, yuraddu wa yuqbal, ana iya mai da shi a karɓa kuma, illa kalama sahibin risala, sai zancen ma'abucin manzanci Sayyidina Muhammad kadai. Ba wani zancen wani mutum face za a iya cewa a'a, an karɓa a nan ko an karɓa a nan, sai ma'abucin wannan.
Ai sai na Imam Malik an ce shi faɗi haka. Ma minna illa man yuqbalu minhu aw yurad illa sahiba hadha al-qabri, wa ashara ila qabri rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ba wani daga cikin mu face za a iya karɓar maganarsa ko a bari, sai ma abucin wannan kabarin, sai nuna kabarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad wujida ba'da al-Hadrami rijalun kanu min ahli at-tarbiyyah an-nabawiyya bil hali wal maqali wal himma la yumkinu addahum, ba adadahum ba, addahum, a gyara shi. Yace an samu bayan al-Hadrami din, an samu wasu mazaje wanda suka kasance daga ma'abuta tarbiyya ta annabta da hali da magana da himma, wanda ba zai yiwu a ƙirga su ba. Da la yuhsa ne sai a ce adaduhum, amma la yumkinu addahum, ƙirga su. Wa hum mawjuduna fi zamanina haza. Ibnu Ajiba ya ce suna nan ma a zamanin nan namu ma, mashhuruna, kuma sanannu, kanarin ala alam, kamar wuta a saman dutse. Kad hadallahu ala aidihim khalqan kaseera, Allah ya shirya da mutane da yawa, halitta da yawa ta hannunsu. Wa kharraja ala aidihim min al-awliya'i ma la ya'lamuhum illa man manna Allah alaihi bi ma'rifatihim. Yace kuma a hannunsu an samu mutanen da suka zama khirrijai, suka fita ta hannunsu, suka zama manyan waliyai wanda babu wanda ya san yawansu sai wanda Allah ya mar baiwa da saninsu. Intaha minhu bi lafzi muallifi, wanda ya talifin ya faɗa. Wa mimma yu'ayyidu sahib al-iqaz, daga cikin abin da yake taimakon maganar sahib al-iqaz ɗin nan shi Ibnu Ajiba, annal qawlata, wannan zancen, sadarat minhuma fil qarni tasi'i, ta fito ne ta wajen su waɗannan mutanen in sun faɗa, in mun yadda da Zarruq da Hadrami sun faɗi wannan maganar, to ta fito wajen su ne a ƙarni na tara, ƙarni na tara daga hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qabla buruzil khatm Tijani, kafin Shehu Tijani ya bayyana fa. Shi Shehu Tijani ƙarni na 11 ne, 1150 aka 12 ma, tunda da 50 din ai ta shigo, 1150 daidai a wannan shekarar aka haifi Sayyidina Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Kaga kenan karni na 12. To a karni na tara aka faɗi wannan magana. To kuma ya za, ina za ku dora mana Shehu Tijani? Shi ne sai ya ce to kaga wannan kenan. Ya ce to abin da zai ƙara taimakon maganar wannan Ibnu Ajiba da ya faɗi wannan maganar, ya ce kaga wannan maganar ta waɗannan mutanen, in an tabbatar da cewa sun faɗa ɗin, to sai a ƙarni na tara kafin bayyanar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, hamilu rayati tarbiyya, wanda yake ɗauke da tutar tarbiyyatarwa, wala yashukku fi kaunihi murabbiyan mallahu adna tasdiqin aw taslim, babu wani wanda yake da koma bayan matsayin gasgatawa ko sallamawa wanda zai yi kokonto a cikin cewa Shehu Tijjani mai tarbiyyatarwa ne. Ba wani mutumin da zai zama inda yana da adna tasdiqin, koma bayan darajar sallama, tasdiqi gasgatawa, wa au taslimin ko sallamawa, to babu wanda yake da koma bayan wannan daraja guda biyu ta sallamawa ko gaskatawa wanda zai yi shakku akan cewa Shehu Tijjani mai tarbiyyatarwa ne. Wa kadhalika Sheikh Sayyid al-Mukhtar al-Kunti, ya ce kuma bayan nan ma Sheikh Sayyid al-Mukhtar al-Kunti ya zo, wa man takharaja ala yadayhi ma, da ma wani wanda ya zama sun fito sun yi takharruji a hannayen waɗannan manyan mutane guda biyu, Shehu Tijjani da Sheikh Kunti, minar rijal, daga mazaje, al-kummal, manya-manyan cikakku, allazina balagu mablaga shuyukhi, waɗanda suka kai matsaya ta shehinta, shehinai ne su, almurabbina ko masu tarbiyyatarwa, almuraqqina masu tarkiyantarwa, masu hauhawarwa, su reni mutum kuma su sa shi har ya zama wani abu shi ma, yanda zai iya renon wani ma. Wa qarqala al-allama al-arif billahi Sayyidi Ubayda bin Muhammad as-Saghir, muallif kitab Mizabir Rahma, Mizab ba'un ne, dan haka wanda yake da wani wanda ba wannan bai gyara shi. Mizabir Rahma, Mizabir Rahmatir Rabbaniya, wani littafi ne da Sayyidi Ubaida bin Muhammad as-Saghir yayi. Mizab kamar indararo kenan. Fi madahi Sheikh Tijani radiyallahu anhu wa ardahu annabihi amin. Abinda ya ce bila khalwatin rabba wa rabbau bi khalwatin fashattana ma bainal yazidaini manhala. Bila khalwatin rabba, Shi ya wannan baitin yana ɗaya daga cikin baitukan da ake yin kuskure wajen jan su, don haka da Allah a yi wasalinsa. Rabba Shehu Tijjani ya tarbiyyatar da mutanensa ne bila khalwatin, ba tare da an yi khalwa ba. Wa rabbau, sauran shehinne sai suka tarbiyyatar da muridansu bi khalwatin, da tarbiyya da khalwa. Fashattana, al'ajabin nisan da yake tsakanin ma bainal yazidaini, abin da yake tsakanin wancan yazidin da wancan yazidin, manhala, mashayar ruwa, mashayar ruwan da take tsakanin nisan wannan da wancan, to ta sha ta yi nisa ƙwarai akan haka. Mafi yawa sai ka suna cewa bila khalwatin rabbi, saboda haka ake gani akai. To kuma sai ko in an zo gaban me za a ce? Oho, rabba yana shine ai abin da Sheikh Zani Usman yake faɗa: in kana arshada gairuhu talmizahu bi takashshufin wa tasaffuhi al-awraqi ma'a khalwatin fi muddatin mamdudatin, hadha hadahu bi hadrati al-itlaqi. Yin yana yaban Shehu Ibrahim ya sallam. قال سيد العربي بن السائح رضي الله عنه: ومرادنا من كون التربية في هذه الطريقة خالية عن التزام الخلوة والاتزال عن الناس ونحو ذلك مما فيه تشديد على النفس وتضييق. Yace wai a nan Sayyid al-Arabi bin Sa'ih yana faɗa, yana cewa muradin mu da kasancewar tarbiyya a wannan ɗariƙar tamu khaliyatan, ta zama keɓantacciya, an iltizamil khalwa, da cewa ba tilas sai an lizinci khalwa ba, wal itizali anin nasi, da kuma ƙauracewa daga barin mutane, wa nahwi zalika, da makamancin haka, mimma fihi tashdidun ala nafsi, ya ce daga cikin abunda a cikinsa akwai tsanantawa gare, wa tadyiqin, da kuma kuntatawa. To a nan za a sa kwama din, sai ka ce abin da yasa na ce haka, inji sai dai Arabi ibn Sai, ya ce at-tanbihu, nusarwa, ala anna tarbiyyata fiha, cewa tarbiyya a cikin ɗariƙan nan tamu, jariyatan ta au jariyatun, ta kwaranya, ala tariqati salafi salih min as-sadr al-awwal, a bisa hanya ta managarta bayin Allah na can fari tun da dadewa, min as-sadr al-awwal, daga zamanin farko, allati hiya tariqatu al-asliya, wacce ita ce ainihin tafarki wanda yake na asali, wa hiya tariqatu shukri, shine tafarki na godiya ga Allah, wal farhi, da yin farin ciki, bil mun'imi, da mai ni'imtarwa, subhanahu, Allah madaukin sarki, war riyadatul qalbiyya, da kuma training da riyada da za a yi wa zuciya, la ala tariqati al-ukhra, ba akan ɗaya hanyar ba, allati istanbataha wastalaha ala tasliki ba'daha min ba'd al-quruni, allati istanbataha wastalaha ala tasliki biha man ba'da al-quruni thalathati. To nan wajen mannin shine zan fa'ilin wanda ya zama istanbadaha, wanda ya tsago ta, ya istinbadin ta, wastalaha ala tasliki biha, ya yi istilahi a bisa tafiya akan ta, man, wanda ya zo, ba'da al-quruni thalathati, bayan wannan zamani guda uku, karni guda uku ɗin nan da manzo Allah ya faɗa, ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Ko kuwa in ba haka ba, sai dai kai bina'i ga maf'uli, ka ce la ala tariqati al-ukhra allati istunbitaha wastuliha ala tasliki biha min ba'd al-quruni thalathati. Sai ba to dan kuma man din bai zama shine fa'ilin ba, wato wanda aka istinbadin ta, aka yi istilahi akan a tafi akan ta bayan wucewar zamunna guda uku. To nan in wai dan mu sauƙaƙa wa kanmu i'rab din maganar ne, an yi haka ne ko wanda ya zo baya din ya yi haka ne nazran li maqsadathu al-awarid al-waqtiyya, saboda abubuwan da suke bijirowa na zamani na waqti suka zama sun sa tilas sai an ɗau wannan matakin, shi yasa sai aka ɗauka. Wa hiya tariqatul mujahada, shine tafarki na dagiya, wal mukabara, da wahala, wal riyadatul badaniya, da kuma riyada ba ta jiki, ba ta zuciya ba, ta jiki. Wa farqun bainahuma, ya ce kako akwai bambanci tsakanin su. Fa inna sayra fil ula, kaga tafiya a wancan na farko, sayrul qulubi, da zukata ake tafiyar. Wa fi saniyati, a hanya ta biyu kuma, sayrul abdani, ta da jiki ake tafiyar. Wa ma'lumun, kuma abinda aka sani ne, annal ahamma allazi alaihi al-madar fi tariqil wusul ila hadrati Allah ta'ala, tafarki wato wanda yake mafi abin da yafi muhimmanci, allazi alaihi al-madar, wanda makewaya a kansa take, fil qulubi, fi tariqil wusuli, a hanyar saduwa, ila hadratin Allah ta'ala, zuwa ga hadaran Allah, huwa sayrul qulubi, Shine tafiyar da zukata suke yi, bin nazri fi ahwalil qalbi, shine sai a duba a ga halayyar zuciya, wa ma yuslihuhu, da abin da yake gyara shi, wa ma yufsiduhu, da abin da yake bata shi, ala sunan al-i'tidal, a bisa hanya da tafarki na daidaito, wa taqyidi, da kuma yin riko da tsayawa kyam akan shari'a al-mutahhara, wa taqyid, da yin riko da kuma ɗamfaruwa da taqyidi, mutum ya zama yawa kansa da baibayi da shari'a al-mutahhara wacce take tsarkakakkiya, wa sunnati sharifa, da sunna sharifa madaukakiya, al-munawwara, wacce ta zama abun haskakawa. La ala tadyiqi ala nafsi, ba wai a kuntata wa rai ba, bi taqashufi, da yin taqashshuf, wato mutum ya ɗauki rayuwa mai wahala, wal istikhshan, da yin abu mai tauri a cikin komai, kaya ba za a sa mai kyau ba sai mai kaushi wanda zai riƙa sukan jiki, wajen bacci ba za a kwanta akan katifa ba sai katifar yayi, don in ka kwanta a mene ta riƙa sukan ka ka tashi. Haka ake yi. An samu wani malami aka ce mashi wai an saukar da shi masauki ne, sai aka kawo masa fulo. Ya ce ai da ka bani wannan fulon gwara ka bari kawai ka kawo min shaidan in kwanta kusa da shi mubasharatan. Saboda wannan fulo, ya ce fulo ka kwanta ka tada kai kana nema saliki, kuma ka kwanta har ka tada kanka da fulo, ka ɗaurewa, ka ce wa bacci ya zo baki ɗaya kenan ya lulluɓe ka. Saboda haka shi bai sa fulo ba, ya ce wai da ya kwanta da fulo gwara a kawo masa shaidan ya fulo ya matashin kan da shi, dan ya san kawai bayan da za a iya wannan aka ce. Suna yin abubuwa da yawa na ban mamaki. Akwai wani wanda aka gan shi kullum kayansa ya yi datti. Suka ce masa akram kallahu, kayan nan naka da ka cire su ka wanke saboda sun yi datti. Ya ce ai in na cire na wanke ma, in na ci gaba da sa su ƙara dattin za su. Sai suka ce mashi to kuma sai ka ƙara wankewa. Sai ce kuma kenan ni yanzu ba abin da zan yi a duniya sai wankin kaya. To shi yasa sai suka ce, sai aka ce to yanzu wannan abin da ya zo a hanya ba shi ne akan aikin da ake yi a zamanin Annabi Muhammadu ba. Zamanin Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai kaga zaka ji shi tsafta, kowa ai duk wanda zai baka labarin Annabi Muhammadu za a ce ba dan gayu ne. Eh, tsarkakakken mutum, tsafta, yana kanshi, yana da kum na taje kansa da taje gemunsa, yana da madubi na duba fuska sai ga yanda yayi, ya gyara nan ya gyara nan, yana da asuwaki kullum yana tsaftace bakinsa, aha, kullum jikinsa kanshin turare, har in ya bi layi ma za a iya cewa manzo Allah ya bi ta wannan layin, don tsabar kanshi. Duk da wannan kanshin kuka kun san ba wai na waje ba ne, haka abin yake. Zai bi layin nan da safe, amma wanda ya san kanshin manzo Allah ya zo ce amma manzo Allah ya biyo ta nan wajen yau ko? A ce ƙwarai ko ɗazu ya wuce da safe. Haka yake. Ana gane yaro a cikin dubban yara idan manzo Allah ya taba hannunsa, ya dafa kansa. Kansa kawai manzo Allah ya dafa, sai a gane bambancinsa a cikin sauran yara saboda kanshin jikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. So kaga haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake. Kullum zaka gan shi fes yake, ba abin da zaka gani a jikin manzo Allah kace da ya gyara kaza a kayansa ko a jikinsa ko a halittarsa. Ba a halittarsa kam dama babu, amma kwalliyarsa ma ba za ka iya rena ta ba. Idan ya sa kaya za ka ga kai, wato manzan Allah in ya sa kaya saboda tsabar gayu da kwalliya, har yanayin sai ka ga ya fi cancanta da wannan lokacin. Haka saboda haka za ka ga cewa wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan rana ta bau, gari yana yin bau ɗin nan, da wuya ka samu ya sa kaya masu duhu irin na su Malam Sulaiman, su Sidi, su Aminu. Sai ya sa kaya very light saboda rana ta yi haske, domin duhu yana consuming gumi a jikin mutum. To haka manzo Allah yake kwalle sa. Kai malam, ai gama ba wane mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kurewar gayu kenan in gama. Haba malam, ku riƙa roƙo Allah ya nuna muku Annabi Muhammad. Duk sanda za ku gani za ku ga full option ne, ba abin da za ka rena a jikinsa. Dan gayu za ka gani. Da ka ga wani abu, wata halitta daban, an ce ma manzan Allah ne, to sake dawowa ka duba imaninka. Cikar halitta, kamala, Isa, tinƙaho, tsafta, ƙanshi, haske, kwalliya, ado, burgewa, haka ake ganin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai aka shigo, sai aka ga cewa wannan abun ya aka ci gaba da haka zuciyar za ta shantake. Aka ce kai, a takura mata. To sai aka samu waɗannan mutanen, abincin su cin mai kyau, ga mai kyau sai a kici. Ba nan ina gaya mana cewa wani mutum wai kullum zuciyarsa tana ce masa wai shi ko ita ko ina za ta wai shi ina zai samu hanta gasasshiya mai kyau da ruwan sanyi ya sha, ya ci ya sha wannan hantar, ya sha, ya ci hantar, ya sha wannan ruwan sanyi. Kullum zuciyarsa haka take mar kullum. Sai ce kai dala ku je ku sayo min hanta. Aka je aka nemo mai kyau aka kawo masa, aka nemo ruwa mai sanyi aka kawo. Sai ya ɗauki hantar sai sa a bakinsa, sai ya tauna, ya tauna, ya tauna, ya tauna, ya tauna, sai ta game duka gefe da gefensa. Yana dab da zai haɗe sai ya haka, sai ya furzo ta, ya furzo, sai ya ɗauki ruwan sai ya kurkura bakinsa, sai ya zubar. Sai ya ce wa zuciyarsa, an ƙi a baki abin da kike so. Ya ce tun daga nan bata ƙara neman na mata wannan abun ba. Yanzu ta haka ake mata, haka ake zuciya da ƙarfin tsiya zukatan su suka koma na Allah. To shi ne abin da ake magana a kai. Wal malbasu, da abin sha da abin sakawa, haka yake. Wal kaddi, da wahala, watta'abi, da gajiya, wahala, min gairi iltifati ila ahwalil qalbi. Amma zaka ga jiki duk ya wahala, ba a waiwaya zuwa ga halayyar zuciya ba, alal haddin lazi taqarrar, a bisa wannan haddin da ya zama an tabbatar ya tabbatu ɗin nan. Wa inna ma afara min ba'd al-qurun thalath taslik bi tariqati thaniya, ko kuma wa inna ma afara man ɗin nan ne, saboda shine zai tafi da magana. Wa inna ma afara man ba'd al-qurun thalathati, yayin da ya zama wanda suka zo bayan alquruni thalathati, tsare kunnan guda uku na manzan Allah da ya ce khairul quruni qarni thumma allazina yaluna thumma allazina yaluna uku, suka zabi at-taslik, shiga a hanyar tafiya, bi tariqati thaniya, da wannan hanya ta biyu. Lamma kasuratil ahwa'u, yayin da san zuciya ya yawaita, wata sha'abatil ara'u, ra'ayoyi suka zama sun resantu, kowa nasa ra'ayin ne yake burge shi. To a nan wajen sai an yi dagiya. Fasta'anu bidhalika, sai suka nemi taimako akan haka, ala tathirin nafsi, a bisa tsarkake zuciya, wa tazkiyatiha, da kuma kakkabe ta da gyara ta, liyastanira alqalbu, dan zuciyar ta zama ta haskaka, wa ya takhallas, ya kuma kuɓuta, min kadratil hawa, daga abubuwa da suka zama turgube turgube na alhawa, san zuciya. Wa qad hadaru ma'a zalika min al-guluwi fihi, su ma a cikin haka sai suka yi gargaɗi daga ayi wuce gona da iri, fihi, a cikin wannan hanyar, bil khuruj an haddi littiba'i, daga fita daga haddi na biyayya, ila haddi libtida'i, zuwa ga haddi na kirkira da bid'a. A bi abin a bisa koyarwar magabata, ba a ta kirkirar wasu abubuwa wanda za su zamanto abun kawai da ka gani za ka gane bid'a ce baro-baro a cikinsa. To yanzu kaga yan bid'ar sun yawa a cikin wannan abun, wanda su ne suke zuwa da abubuwan da idan ka gani sai ka ga cewa kuma ba haka Allah subhanahu wataala ya tsara akan haka ba. Wasu ma za ka ga sun daina yin takassu. Ana cewa wata rana Shaqiq bin Ibrahim al-Balkhi sai ya haɗu da Ibrahim bin Adhama, sai yake ce mashi, akramaka Allah, ina so ka bani labari me farko farkon al'amarinka da me ka fara. Sai shi Shaqiqul Balakhi ya ce masa, wata rana ina tafiya a cikin jeji, sai na bata akan hanya, ban san ina zan sa gaba ba, kuma babu wanda zan nemi hanya a wajensa, guzuri na ya kare. Ina zaune ina tunanin ya zan yi. Yace sai na ga wani tsuntsu yana can yana ta motsi, amma da wannan ɗin da fuka-fikinsa ya karye, ya rasa yadda zai yi. Yace ina nan sai wani tsuntsu daga cikin jinsinsa sai ya gan shi a wannan yanayin, sai ya koma, sai je ya samo kaman wani abu kaman fara ko wani abinci, sai zo ya kawo ma wannan tsuntsun. Bayan ya gama cin abincin kuma sai ya kama shi da bakinsa, sai ya ɗauke shi, ya bar wannan wajen inda ke da hatsari, zai kai shi inda zai je ya jinya don ya zama ya warke daga wannan wahalar tashi da ya shiga ciki. Ya ce tun daga nan sai na ce kai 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 kai, to ai kuwa Allahn da ya kawo ma wannan tsuntsu mai karyayyen fuka-fuki tallafi a cikin wannan tsakiyar dokar daji har abinci ya kawo masa, To ni ma yana da ikon da zai bani abu, ya taimake ni, ya tallafe ni ba tare da na tashi na nemi komai ba. Yace tun daga nan sai na daina yin takassub, na daina neman komai, ba ruwa na kawai in na tashi shikenan, in na samu abinci in ci, in ban samu ba shikenan. Kasan su waɗannan abin da suke cewa wai an taba tambayar wani, shi ma aka ce masa, wai ku ya kuke yi wajen godiya ga Allah? Suka ce in mun samu sai mu gode wa Allah, idan ba mu samu ba sai mu haƙuri. Sai ce ai mu karnukan garinmu ma haka suke yi. Yace saboda me? Yace a ai wannan ai ina kuka kai matsayin godiya? Yace ai in ba ku samu ba sai ku gode wa Allah, idan kuka samu kuma sai ku zabi wani ku bashi, haka ake yi. Amma kun samu kun gode, ba ku samu ba kun yi haƙuri. Yace karnukan garinmu ma mu haka suke. Yace mu in mun samu sai mu ba wani, in kuma ba mu samu ba sai mu gode ma Allah. Haka ake yi, haka wasu ke yin abun fa da ai na gama da ƙarfin tsiya fa zukatan su koma na Allah. To shine sai ce shikenan, sai na haƙura na daina takassu, na ce bari kawai in zauna. Sai Ibrahim bin Adham ya ce mashi eh wannan gaskiya ne. Ce amma ni akar makalla ko wani tunani da na yi. Yace shin me zai hana ba za ka kwatanta kanka da wannan tsuntsu mai nemowa ya bayar ba? Ba wannan tsuntsun da ya zama mai karyan fuka-fikin da sai dai a bashi ba. Yace domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Yace hannu na sama mai bayarwa yafi na ƙasa mai karɓa. Ko manzon Allah ya faɗa ya ce ai al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah ta'ala min al-mu'min ad-da'ifi wa fi kullin khair. Mu'mini ƙarfa wanda zai tashi ya fafutuka ya fi fasoyuwa wajen Allah fiye da mumini mai raunin da ba zai iya fafutuka ba. Yace amma kowane yana da alkhairi. Kar ka ɗauka cewa wannan ba ko ba wannan fanko ne. A mumini ya ce wa fi kullin khair, cikin kowane akwai alkhairi. To sai ya ce to ni abin da na ga yafi kamata kenan. Ya to ai shi yasa sai ya ce a to ai ko ga sabon karatu. Sai ya miƙe cewa ai ni da ka ji abin da na ce a ina, ya ce ai a tashi a wannan aka ce to mu tafi. Sai ya shi aka kama gaba aka tafi. To wannan haka yake. Saboda haka a zamanin da da ƙarfi da yaji suka zama sun wannan ɗin zuciya, suka gyara jikinsu har suka koma, har suka zama zuciyar ta zama ta karkatu ta koma. Amma yanzu kaga akwai zikiri, ambatan Allah, salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Masu habbai manyan malamai da yawa sufaye suka ce salati ga Annabi har ma yana tsayawa mutum matsayin shehi mai tarbiyya. Shehi mai tarbiyya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai salati ya zama masa abu. Yanda shehin tarbiyya zai gyara kai ce kaza ba haka za ka yi ba, kaza za ka yi, kaza ba za ka yi, kaza da kyau, kaza ba kyau, haka salati yake gyara mutum. Saboda haka ballantana in an haɗa biyu, ga malami na ilimi, ga shehin tarbiyya, ga salati ga Annabi. Haba malam, wannan mutumin ai inda ana jefa masa ƙuri'a a zama mala'ika ma, to da ya cancanta ya tsaya takarar zama mala'ika saboda aikin alkhairi da yawa. Allah ya kara mana jagoranci. Alhamdulillah rabbil alamin. To sai mu fata wa salatul fatih. Bismillah. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.